Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Tsaga. Wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kina so ki ce min ba kya kewar Abdulmannan da yaransa? Kina so ki ce min abin da idanuwanki suke nunawa akan soyayyarsa ba gaskiya ba ce? Inda a ce gaskiya ne, ba zan yi rayuwar aure da wasu mazan ba shi ba. Da akwai abu da yawa da rayuwa ta gama tsara mana wadda ba mu so ba, ba mu kuma tsammata ba, kamar dai shuɗewar rayuwar Sayyadi da yaransa a duniya. Har yanzu da ƙuruciya a kanki Hafsa, shekara 30 amma har yanzu kin gaza yin hankali da wayo? Ƙila ba zan yi ba kuma, tunda har na haifi yara biyar ban yin ba. Daga haka ta fice daga ɗakin ta far Adda Halima da Binta da rakiyar ido, da kuma nema mata shiriya a wajen Allah. A hankali rayuwarsu ta fara zama suna zaune ne cikin daɗi da kuma walwala. Har kuma a lokacin da Hafsa ta yi wata guda a gidan bata nuna mata wani mugun hali a gare ta ba. A hankali ta fara sabawa da maƙotan Adda Halima kasancewarta mace mai faram-faram da barkwanci. Ta kuma fara yin sana'ar kayanta da ta saba, sai dai wannan karan har da lemon zaƙi take haɗawa tana ɗorawa Bunayya tana tafiyar mata talla. Duk lokacin da bata siyar ba ko ta daɗe, haka za ta kama ta ta yi ta lakaɗa mata duka. Tun Adda Halima na yin shiru har ta kai da ta fara mata magana da faɗa. Tallar dole ce? Me za ki samu a kan abin 20 goman da baki samu ba? Duk uwar sana'a da kike ta ɗaukar hakki sai kin ɗora wa marainiyar yarinya talla? Faɗan Adda Halima kenan a lokacin da ta sha gaban Hafsa daga dukan Bunayya da take yi. Kamar kin raina sana'ar 5 goma fa Adda Halima. Ba abin mamaki ba ne ɗin ke ki raina saboda baki san yadda ake sarrafa 5 da 10 ba. Wataƙila saboda zuciyarki ta mutu ne. Ko wata rana kina jiran abokanan miji da ‘'yan uwan miji su kawo miki tallafi a matsayinki na matar ɗan agajin da ya rasu. Kina jiran a kawo miki sadaka don ki ciyar da marayun yaranki. Ido Adda Halima ta ƙwalalo waje, Hafsa ta faɗa da muryarta da ke rawa idanuwanta sun zurma ciki hawaye na taruwa a cikinsu. Hannu Hafsa ta ɗaga mata, ni ce na haifi Bunayya Adda Halima. Ina ƙoƙarin gina sassanta ne akan ta san me ake nufi da neman na kai da kuma dogaro da kai. Ba na so ta ji a ranta ita marainiya ce. Dan ta samu hanyar da za ta raɓa ta shiga jikin wani da neman rigar alfarma, kamar dai yadda kike yi. Ina so ta ji a ranta babu maraya sai ragon da ya kwanta. Yanzu kam hawayen fuskarta ne ya sauko a kan kuncinta tana kallon Hafsa har zuwa lokacin da ta tsinke hannun Bunayya a cikin riƙonta. Ta kuma ɗora mata farin bokitin da ke cike da kunun zaƙi. Ki siyar ki dawo a kan lokaci. Sana'a na ce ki yi ba wai kina roƙon mutane ba. Duk wanda ya ce zai miki juye kada ki siyar masa. Idanuwana na kanki a duk wani motsinki. Daga haka ta dangwara wa yarinyar kayan ta fice tana matsa hawayen fuskarta. Ita ma ta zari mayafinta ta shige gidan maƙotan Adda Halima ba tare da ta duba yanayinta ba. Ba kuma dan ta damu da son ganin halin da take ciki ba. Ta daɗe a tsaye tana zubar da hawayenta, a ƙarshe dai ta ga kamar tana ɓata wa kanta lokaci ne kuka akan halayyar Hafsa wadda take da tabbacin yanzu ne ta fara. Idan kuma ta ce za ta ci gaba da yi, to za ta ƙarar da hawayenta ne a zama ɗaya. Girgiza kanta ta ta koma ɗaki, ganin zama ba zai mata ba yasa ta fito ta fara tattara tsakar gidan. Sai da ta share ta tas sannan ta shiga kicin ta musu jalof ɗin shinkafa da wake. Har ta gama ta sallar azahar babu Hafsa babu dalilinta. Tana kuma da tabbacin tana gidan maƙotanta waɗanda suka kasance masu bakin ganga. Mutanen da suke maraba da ganinka da zarar kuma ka kusa sai su fara aibata ka. To amma Hafsa ta gagara fahimtar hakan. Kamar dai yadda ta gagara gane wasu irin maƙota ne suke tare da ita. Hasali ma tun lokacin da ta faɗa mata ko su waye ne su, sai ya zamana kamar ta buɗe mata ƙofar ƙara kusanci da su ne. Har ta yi alwala ta yi sallar su Jidda suka dawo makaranta Hafsa bata dawo ba. Dole ta aika Jidda ta kira ta su zo su ci abinci. Zuwan Jidda gidan maman Siyama ta same su sun sa Hafsa a tsakiya sai labari take ba su, suna shewa suna tafawa. Sallamar ta bata sa sun dakata daga hirar da suke ba har sai da ta yi magana da murya mai ƙarfi. Anty Hafsa, ki zo in ji Umma mu ci abinci. Jidda ta faɗa da muryarta mai ƙarfi.
Wadda ta sa Hafsa juyowa da maka mata uwar harara, ki ce na ƙoshi ni. Ganin kallon da take mata ya sa yarinyar ta juya ta tafi gidan. Sai da ta tabbatar da ta isa gida sannan ta tashi tana yi musu sallama. Bari na je kada a sake aiko wani yaron. Da kin zauna a nan mun ci, da kin zauna a nan ai mun ci, dan ni ma ina gab da ƙarasa nawa. Maman Siyama ta faɗa. Murmushi Hafsa ta tana girgiza kanta, duk daɗina da sabo, ba na kwaɗayi a gidan mutane Maman Siyama. Daga haka ta fice a gidan tana jin idanuwan su na yawo a kanta. Da kuma sautin muryar Maman Siyama da take cewa ke yanzu dan kin ci abinci a gidan nan sai a ce kin yi kwaɗayi. Bata jiyo ba balle ta tsaya daga tafan da take ta bata amsa, mafaɗi maraɗi Maman Siyama, gudun kada a yi kada a fara. Ta wuce tana ƙidaya adadin takunta, a hanya suka yi kicibis da Mu'awiya wanda yana ganin ta ya sauke ajiyar zuciya. Dama kiran ki zana Anta Hafsa. Umma ta aika Jidda kiran ki sai ga ta dawo wai kin ce kin ƙoshi. Ɗan yamutsa fuska ta yi kaɗan, i da haka na ce amma yanzu kuma ina jin yunwar. Bunayya ta dawo ne? I ga su can suna cin abinci da su Jidda. Ya ba ta amsa yana juyawa domin shi ma abincin zai ci. Umman ta ce ya je ya tabbatar mata da maganar Jidda. Bin bayansa tai tana haɗa taku kamar ta wuntsula don iskanci Bunayya ta dawo amma ba za ta min magana ba. Sai ta afka kwanon abinci kamar 'yar yunwar ƙaƙudu ba. Tana shiga gidan ta hango Bunayya na zuba lomar abinci, da sauri ta karasa kusa da ita. Tana buge hannun nata. Don ubanki ki dawo a tallar ba za ki neme ni ba sai ki baje a gaban tiran abinci. Ina cinikin da kika yi? Ta yi maganar da tsawa wadda ya sa su Jidda su ma jikinsu ya ɗauki rawa. Cikin rawar murya da hannu ta fara magana, ina yana wajen Umma. Me? Ta faɗa da murya mai ihu wadda ya sa jikin yaran ƙara fara rawa. Hawaye na gangarowa akan idanun Bunayya ɗin. Kar ki ƙara ba wa wani kuɗi na, ba na son salon munafunci da kinibibi. Ba zan ɗauki wannan halayyar ba sam sam. Ta zuba mata uban dungurin da ya sa Bunayya dafe kanta da take jin kamar an kwaɗa mata guduma ne. Hankaɗe ta ta yi ta nufi wajen Adda Halima da take kallon ta kamar ta samu wani sabon majigi. Hannunta ta miƙa mata tana cuno bakinta gaba. Kuɗin halak ɗina. Ta yi magana tana ƙara matse fuskarta da cin kunu. Gefen tabarmar da take kai ta ɗaga ta ɗebo kuɗin ta miƙa mata. Sai da ta matse su tsaf a hannunta sannan ta yi murmushi. Ina abincin nawa? Da hannu ta mata nuni zuwa kicin. Yayin da Mu'awiya da Adamu ke binta da kallo da kuma umman nasu, suna jin wani abu mai ɗaci na gangarowa a kan maƙoshinsu. Dubi kalar wulaƙancin da ta yi wa Umma, amma har da tambayar abinci. Tsaki Mu'awiya ya buga yana ture kwanon abincinsa gefe da barin gidan domin idan har ya ci gaba da zama tsaf zuciyarsa za ta tarwatse. Ƙarasowa Hafsa ta zauna a gaban Adda Halima tana kallon ta. Adda Halima, mu ci mana. Ta ajiye kwanon gabanta, ki ci abinci kada ki zauna da damuwa da yunwa. Idan ka ce za ka tattauna da zuciyarka akan matsalolin wani, jinin kan ne zai na haurawa da yawa. Tashi ɗaya ki ji zuciya ta buga. Wannan rayuwar lallaɓawa ake a karɓe ta a yadda ta zo. Haka kuma sai ka rikiɗe ne kake iya zama da kowane irin mutum. Ta yi magana tana kai lomar abinci bakinta da limshe ido. Wow! Ɗanɗanon onga mai armashi. Ta faɗa tana sake kai lomar bakinta. Ba don kina zaune a tsohuwar unguwa da kuma ƙauyawan mutane ba, da sai na ce ki fara sayar da abinci Adda Halima. Ba ƙaramin kuɗi za ki samu ba. Shiru ta yi kamar mai nazartar wani abun. Oh, ashe addar tawa da gatanta. Ba kamar Hafsa ba ce da kowa ke gudunta yana ƙinta. Sana'a ni ta kama, za ki taimaka min dai na ƙwarai. Za ki taimaka min dai na ƙware. Kallon ta Adda Halima tai tana ƙiyasta adadin abin da za ta faɗa mata ya dace da ita. Me yasa kike tunanin kuɗi shine komai a rayuwa, Hafsa? Akwai abubuwa da yawa na ƙima da kuɗi ba su isa mallakarwa mai shi ba. Adda Halima ta faɗa tana kafe Hafsa da ido. Kamar yadda ita ma Hafsan ta ɗago kanta da dakatawa da cin abincin da take tana kallon Adda Halima. Yanzu ke a ganin ki har akwai wani abu da ya fi kuɗi saurin siya wa mutum kima? Adda Halima murmushi ta tana girgiza kanta da kuma gyara zamanta. Kuɗi shine komai na rayuwa da ke siya wa mace kima da martaba a gidan mijinta. Ba ma gidan miji kawai ba, hatta mutanen da za su kewaye tsakaninki dole sai kina da abin hannu wanda zai kankaro da ƙimarki, musamman ke da kike zaune da mutane mabambanta masu jiran cas su ce kule. Mutanen da ba sa damuwa da matsalolin gidansu, waɗanda kullum suke haba-habar ganin faɗuwar wani na kusa da su.
Shiru tai tana kallon Anty Haliman kamar yadda ita ma take kallon ta. Zama haka ba zai yi a gare ki ba, Anty Halima. Yau da gobe sai Allah, na san ba ni da kirki, duk inda na zauna sai na bar baƙin miki ga wanda ke zaune da ni. Kin san saboda me yasa haka? Bata jira amsar da bata ci gaba da magana, saboda ina faɗar abin da ke cikin zuciyata ne. Ni ba na iya ɓoye-ɓoye. Daga haka ta ci gaba da cin abincin da tana sake yin magana. Har yanzu kina da zaɓi na korata a gidanki idan kin so, saboda kada na watsar miki da ƙimar da kike tunanin kina da ita. Daga haka ta tashi tsaye tana ɗauke kwanon abincin da ya gama ci, ta kai kicin. Ta kai kicin sannan ta dawo ta zauna kusa da Adda Halima ta fara ƙirga kuɗi. Oh ni Hafsatu, banda sana'a me zai kawo ma wannan kuɗi haka? A haka dai 20 10 ce, amma ga su sun dunƙule sun zama 100 jaka. A jiya zuciya ta sauke ta ce gaskiyar Maimunatu Soge da ta ce ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya. Sai kuma ta bushe da dariya tana tashi ta shige ɗaki. Oh Allah gwanin daɗi, in ji ɓarawon taliya. Maganar ta yi a lokacin da take shigewa ɗaki. Shiru da Halima ta tana kallon yaranta da suka zuba mata ido, tana hango idanuwan Adamu da ya gama yin ja yana matse hannunsa, abincin da ke gabansa kuma bai ci ko da rabinsa ba. Kallonsa take kamar yadda shi ma yake kallonta, kai ta girgiza masa cike da ƙarfin hali. Hafsa ‘yar uwata ce, duk abin da ta mun kada ya sauya matsayinta na ƙanwata a zuciyarku. Kada kuma ta kallon da ba za ku min shi ba, ina son ta a hakan. Ta yi magana tana miƙewa tsam da shigewa ɗakinta, tana jin idanuwansu na mata yawo a fuskarta. Tabbas sai ta dakatar da yaranta daga kallon Hafsa, domin idan ba haka ba za su haƙa rami mai zurfi na ƙiyayyar ƙanwarta a zuciyarsu, wadda ba za ta taɓa son hakan ya faru ba. A hankali rayuwar ta ci gaba da turawa tana gangarawa, kwanaki na ƙaruwa yana turawa. Cikin sanyi da sauƙin rai Hafsa ta fara fito da asalin halinta da ɗabi'arta ga Adda Halima. A gaban yaranta za ta dama kunun zaƙinta da kuma aike su su kai wa maƙotan Adda Halima, amma ba za ta ba su ko ɗal a harshensu ba kamar yadda ba za ta ba wa Adda Halima ba ita. Haka za ta ƙulla ta tisa ƙeyar Bunayya ta tafi tallar. Ba ta damu da ganin yadda yara ke tafiya makaranta ba. Ba ruwanta akan lallai sai Bunayyarta ta je makaranta. Domin burinta ɗaya ne, ta je ta nemo mata kuɗi. Haƙurin su Jidda ya gaza ganin yadda take yin hidimarta ba tare da kyautatawa ko rangwanta musu ba, sai ma izayar da take musu da kuma yi musu izgili. Za ta aike su ta kuma hana su abin da ita da mahaifiyarsu, gashi ba su isa su yi magana ba, za ta dake su. Jidda, zo ki kai wa maman Siyama kunun ayar nan. Ta yi maganar bayan ta ɗura shi a ƙatuwar jarka ta faro. Ni gaskiya ba zan je ba, Anta Hafsa. Ba zan je aiken da ba sannu ba balle godiya. Kuma muna gani ki yi abin ki hana mu. Da tsananin mamaki Hafsa ta miƙe tsaye tana kallon Jidda da ita ma take tsaye tana kallon ta, idon ta ƙyam a kanta. Jidda, ni zan aike ki ki ce min ba za ki je ba? Ni Hafsa? Ido Jidda ta wayata tana kallon Hafsan da cinno baki da kuma kumbura fuska, saboda ban iya ƙarya ba, Anta Hafsa. Idan na karɓa na zubar a waje, ai na yi zalunci. Hannu Hafsa ta ɗaga ta kwaɗa wa Jidda mari, kafin ta farga ta ƙara kai mata wani sabon duka da ya sa ta fashewa da kuka, kuka take mai ƙara wanda ya sa Adda Halima fitowa a ɗaki da gudu. Subhanallahi, me ya faru? Ganin Hafsa na dukan Jidda kamar Allah ne ya aiko ta, ya sa ta haɗe hannunta a kan ƙirjinta tana kallon su. Jidda na kuka bakinta bai mutu ba. Wallahi ko za ki kashe ni ba zan je aiken ba. Jidda ta faɗa. Ai kuwa zan yi maganin ki. Ta fara yunƙurin kai mata wani ice mai ƙarfi, sai dai ga mamakinta ta ji an riƙe icen da hannu. Idonta ta buɗe tana bin wanda ya riƙe icen, sai dai ganin Mu'awiya ne, idanuwansa sun yi jajir sun zurma ciki. Fuskarsa kamar baƙin hadari. Sakar mun ko kai ma na haɗa da kai. Ta yi magana tana zabga masa harara. Dariya Mu'awiya yayi, dariya mai nuna takaici da jin haushi, wadda ta sa Hafsa buɗe ido tana kallon sa. Haba Anta Hafsa, abin ai yayi duka. Ki zauna a gidanmu ki ci gaba. Ki zauna a gidanmu ki ci daga abin da aka ba mu, sannan kuma ki dake mu. Wai ni kam baki san kunya ba ne ko baki san zuru da ido ba? To abin ya isa haka, idan baki san duk waɗannan ba, mu ma za mu koya daga abin da kika koyar da mu. Mu ma ɗin mun sirka daga jininki. Ya magana yana fuske icen daga hannunta da kuma yin jifa da shi. A lokacin ne kuma ya ji saukar mari a kuncinsa, wanda ya sa shi ɗagowa a fusace. Ganin Hafsa na sauke numfashi da nuna shi da hannu, ya fahimci ita ce ta mare shi.
Hannu ya ɗaga zai rama, ya ji an riƙe masa hannun. Da sauri ya juyo da kansa ga mai riƙe masa hannun. Ya ga Adda Halima. Umma. Kai ta girgiza masa. Ashe za ka iya ɗaga hannu ka mare ni ni ma Mu'awiya? Kai ya girgiza yana jin wani abu na taso masa daga ƙasansa har zuwa maƙoshinsa. Allah ya hane ni daga ganin wannan ranar. Ya yi magana yana yamutsa fuskarsa. Wanda ya sa Adda Halima jinjina kanta, duk lalacewar Hafsa ƙanwarta ce. Kuma jini na ce, babu ruwanku tsakanin alaƙar da ke tsakanina da ita. Kamar yadda ban tarbiyyantar da ku akan raina na gaba da ku ba. Jidda ta mata laifi, ta hukunta ta daidai da laifinta, menene ruwanka a ciki? Ta yi magana tana kallon sa da kuma sauke hannunsa a ƙasa. Ta ƙarasa, ta ɗaga Jidda daga zaunen da take, ta kakkaɗe mata jikinta da kuma share mata hawayenta da bayan hannunta. Kuskure ne. Kuskure ni sarai akan abin da ba naka ba. Kamar yadda ba laifi ba ne a cikin kyautatawa da rowa. Mutum yana da ba da abu ne ga wanda ya so, wataƙila don neman suna ko kuma don neman kambama da kuma yabon ƙarya. Kada ki ɗora idonki akan abin da ba naki ba ne, ki tsaya ki jira lokaci zai fayyace komai. Amma hakan ba zai sa ki ari rigar kare ki fara mana ba zai sa ki ari rigar kare ki fara mana haushi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.